Wannan hadithi me yake nunawa? Saƙon shine a ƙarshen zamani za a samu mutanen da za su yaudari mutane da sunan addini. Za su yaudari mutane, kowa ya ɗauka bayin Allah ne a fili, ka gansu tufafinsu ma kaman ka tausaya musu, tsaban cewa talauci da waye duk alaman zuhudu. Amma wallahi duniya na zukatansu yanda ka san kowane abin da za ka iya tunani mai kwaɗayin duniya, su ma suna cike da kwaɗayin duniya. Za su na fitowa da irin wannan siffar don su samu damar raɓan wasu, su samu abin duniya a wurinsu. Allah ya ce yanzu wannan haƙuri na ne zai sa har su ci gaba da irin wannan, saboda Allah bai musu kamun gaggawa ba. Kamar yadda kowa wanda ya san harkar ilimi zai ga irin wannan na nan birjik cikin al'umma. Allah ta'ala ya tausaya mana. Kaga mutane da sunan tsoron Allah da sunan addini, a haka kuma suke damfaran mutane. Bal ma su kasance masu saɓon Allah, amma kuma ka gansu ka ɗauka mutanen kirki ne, mutanen ƙwarai ne. Allah ya ce yanzu ƙarfin zuciyarsu ta kai ga wannan. To Allah ta'ala ya ce irin waɗannan mutanen, fitinar da za ta faru sanadiyansu fitina ce da za ta jefa masani ma cikin ɗimuwa ya rasa ya zai. Za su hargitsa al'umma. Wannan kamar yadda na ce, duk wanda ya ga abin da ke faruwa a duniya, musamman a wannan ƙasar tamu, musamman a arewacin Najeriya, ka san muna cikin tashin hankali. Mutane ne za su taso, Allah ya jefa su da sunan addini su ƙirƙiro fitinan da malami ma masanin Allah sai ya rasa ina zai bullo wa wannan abin. To wannan uquba ce kawai saboda sabon Allah cikin al'umma.